Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar tafiya kashi na huɗu. Tsayawa suka yi suna mai da numfashi sakamakon kuma tafiyar da suka sha. Ni fa ina ganin an raba mu da abokan tafiyar mu ne don ai galaba a kanmu. Mandiya ce ta faɗi haka tana mai fuskantar Jafar. Ni ma zuciyata ta kawo mani wannan tunanin tuni, amma kuma duk da haka mu dage da addu'a, Allah shine kaɗai mai iya fitar da mu daga cikin wannan halin. Tashi suka ci gaba da tafiya, sun kuma ɗan yi nisa da wurin da suka baro ɗin suka ji takun tafiya a bayan su. A hanzarce ce suka juyo suna kuma dunkule a guri ɗaya. Sal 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 sasa Salma bakunan su suka furta suna in'ina. Salma da ke nesa da su ne ta takowa ta fara yi zuwa inda su Basma suke. Mandiya murna sun fara ganin kuma abokan tafiyar ta ya sanya ta rungume ta ta makalkale Salma. Muna ta neman ku, ina kuka shige Salma? Shirin da ta ji ne an yi mata ne ya sanya ta ɗago fuskarta tana kallon Salma ɗin. Ganin fuskar Salma da ta ja da ta ɗan canja ta koma irin siffar horo. Rabin fuskar ta ya dawo abin tsoro. Duk ya yi dameji, wani farin ruwa mai haɗe da kuma jini na zuba ta idanunta. Ɗaya babba kuma ɗaya ƙarami, ga bakinta da ya rabe biyu, jini ya nana ɗiga. Faratan kuma hannayenta ne sun yi zako-zako irin na horo. Razananniyar ƙara ne ta fasa tana ƙoƙarin ƙwace kanta a hannun Salma ɗin, sai dai ta makaro domin Salma ta riga da ta mata kyakkyawan riko. Dariya Salma ta ci gaba da babbakawa da ta sanya dajin amsa kuwa gabaki ɗaya. Sun yi kuskuren kun yi kuskuren shigowa dajin nan yau, sai dai wasu ba ku ba. Daga Mandiya ta da ta wulla ta sama, ta yi nuni da hannuwanta sama, iska ta riƙa wulwula Mandiya tamkar yadda fanka ke gudu. Tun Mandiya na ihun neman taimako har ta daina motsi. Nuna ta ta yi da hannu, take kuma wannan iskar ta tsaya nan, Mandiya kuma ta faɗo ƙasa tim. Dariya ta kuma kecewa da ita sai da ta yi mai isarta, sannan kuma ta turbina huska. Ku masu kunnen ƙashi ko? Yau za ku ga yadda za mu ƙare da ku, musamman ma kai, tana mai nuna Jafar da yatsa. Na haɗa muku tarko amma nasara aka yi kuka na rasa ya aka yi ku tsallake shi. Kun ci 'ya'yan itatuwan da ni na san da kun ci mutuwa za ku yi. Kai kasa suka furta wata kalma wadda lokacin da za ku ci wanda ita ta sanya kuka tsira da rayukanku. Abinda kuka ci bai kashe kun ba. Don haka yanzu nan a nan take za na raba gangar jikinku da numfashinku. Ba ke isa ki mana abin da Allah bai rubuta zai faru da mu ba. Kamar yadda Allah ya tseratar da mu a wancan lokacin nan ma muna sa ran kuma zai tseratar da mu. Kafin ta yi wani yunkuri, cikin jarumta da dakewar zuciya Jafar ya ɗaga murya ya fara karanto Ayatul Kursiyu. Ita ma Basma ta ɗauka suka ci gaba da yi tare. Ƙara ƙara aljanin yake yi, jikin shi na kuma tsagewa, ba shiri ya zama guguwa ya bi iska ya ɓace. Tsagaita karatun suka yi, suka nufi inda Mandiya ke kwance shame shame ba alamun tana motsi. Tunda aljanin nan ya wurgar da su, buguwar da suka yi ne ta sanya su somewa. Rafsa ne ya fara farkawa a hankali kuma ya matsa kusa da Audu yana bubbuga jikin shi har ya nasarar tada shi. Hayaniyar da su Rafsan ke yi suna kuma neman sauran abokan tafiyar su ita ta nasarar tada su Biba suka tashi. Sun duba ko ina amma babu abokan tafiyar tasu. Tashi hankalin da suka shiga bai misaltuwa, musamman masu Rafsan da Salma. Ga jikin Audu sai ya ƙara rikidewa yake yana kuma komawa green da baki. Duk cikinsu babu wanda ya lura da halin da Audu ke ciki. Tashin hankalin da suke ciki yasa sun ma manta da komai. Ƙara nutsuwa ne suke cikin dajin suna kuma neman su Jafar ɗin, amma ina, sai da suka gaji likis ba su ga ko da sawayen kafafunsu ba. Zama suka suna maimai da numfashin wahala. Mu yanzu haka za mu ƙare a cikin wahala, ga rashin tabbas na za mu fita daga dajin nan. Daddy, da na bi maganarka da ban so gurin bikin nan ba. Hajara, ban yafe miki ba, duk ke kika jawo mini cikin wannan bala'in. Gashi nan ke kin yi aurenki, ni kuma gani nan cikin masifa. Salma ta ƙarshe magana ta roshe da wata irin kuka, fuskarta ta face-face da hawaye. Jugum jugum suka kowa da abin da yake tunani. Yanayin wurin kuma da suke zaune baka jin motsin komai sai sautin numfashinsu da ke fita. Motsin tafiya suka ji alamun ana nufo inda suke ɗan. Miƙewa suka, jikinsu na kyarma. Salma ta kama hannun Biba ta riƙe gam kamar wani zai raba su. Motsin takun na ƙara tunkaro su ne, suna kuma ƙara shige ma junansu. Abinda idanunsu ya hasko musu ne ya sanya su suman tsaye, labbansu na makyarkyata.
Suka furta, "Garba." Da ƙyar suka samu Mandiya ta farka daga somewar da ta yi. Tana tashi ta riƙa ƙwala ihu tana, "Gasunan, gasunan, gasunan, za su kashe ni." Sai da Jafar ya dage mata da addu'a sannan ta dawo daidai. Shawara suka yanke ba za su ƙara zauna guri ɗaya ba, sai dai in dare ya yi siya da zango su kwana, su ci gaba kuma da tafiya in gari ya waye. Tafiya suke ba ji ba gani, ga yunwar da ta ma addabe su da ƙishirwa. Sun yi tafiya mai nisa suka iso wani guri mai yalwar bishiyoyi masu siffar dodanni. Wasu sun rankwafa kamar za su kuma faɗi, ga jikinsu babu ganye ko ɗaya. Wasu kuma siffar mutum ce tsaye, ya buɗe baki yana dariya. Wata bishiyar kuma in kai mata kallo ɗaya ba za ka kuma kallon ta ba. Tunda suka shigo gurin suka sha jinin jikinsu, ba su Basma kaɗai ba ma, hatta Jafar sai da zuciyar shi ta buga ganin yanayin gurin. Sai dai shi bai fiddo tsoron nashi a fili ba. Saɓanin su Basma ita da Mandiya ɗin da suka makala juna suna bin bayan Jafar. Busassun ganyayen da ke baje ne gurin suka riƙa bi ta saman su suna takawa domin su fita daga wannan sarƙaƙiyar. Takon da suke ne da sauri ya sanya duk busasshen ganyen da suka taka yake bada wata ƙara rumus. A hankali wata iska ta fara kaɗawa, ganyen gurin suka fara tashi sama. Lokaci ɗaya wata guguwa ta turnuƙe gurin, dole su Jafar suka duka tare da kuma rufe idanunsu. A hankali iska ta fara lafawa, buɗe idanunsu suka yi don ganin me ke faruwa. Bishiyoyin gurin suka gani da wasu kuma jajayen idanun tamkar garwashin wuta. Tun buɗe bakunansu sun buɗe bakunansu suna wata irin dariya mai kama da kukan jarirai. Tsoron da ya kama su da bai hana su miƙewa su falfala da azababban gudu ba. Duk bishiyar da suka gitta ƙoƙari take yi ta kawo musu cafka. Gudu suke ba ƙaƙƙauta suna kuma ƙoƙarin tsira da rayuwarsu. Wata bishiya ce ta nasarar sanya jijiyarta ta cafko kafar Basma da ke gudu. Ihu take janyo ta bishiyar kuma ke yi da ƙarfin jikinta na karyewa da kuma ganyayyakin da ke ƙasa. Ganin halin da Basma ɗin ke ciki ya sanya su Jafar juyowa domin kawo mata agaji. Gudu suke yi suna binta, bishiyar kuma na ƙara janta. Jafar ne ya nasarar damƙo sauyar bishiyar. Ƙoƙarin kubcewa sauyar take yi amma ta kasa saboda riƙon da ya mata. Da ƙyar da addu'ar da ke bakin shi ya yi nasarar karya sauyar. Bata damu da ciwukan da ke jikinta ba, tana samu ya ƙwace ta ta miƙe suka ci gaba da gudu. Garba da kamannin nashi suka gama rikidewa, jikin shi ya fari fat, idanun shi baki ciki ya ɓace sun koma farare tas, ga faratan shi sun ƙara tsawo, duk ya zama abin tsoro. Wasu yawu Salma da Rafsan ne suka haɗiye a tare kut. Biba tun da ta yi mashi kallo ɗaya ta shiga karanto duk wata addu'a da ta zo mata. Kafin su ankara Garba ya yo kukan kura ya turmushe Rafsan yana kokowar kai mashi cizo. Wato wani bala'in in ka gan shi tsoro barin ka yake yi ka hau ƙoƙarin ceton rayuwarka. Rafsan ƙoƙari yake yakice Garba yake yi, bakin shi na karanto addu'o'in da ya koya tun lokacin da kakar shi ta sanya shi Islamiyya. In ya fara karanto kul a'udhu kafin kuma ya ida ya kamo walfajir, ita ma ya saki ya kamo wata. Ranar Rafsan har addu'ar shiga kewaye sai da ya yi. Allah ya dubi Rafsan ya kuma bashi sa'ar wurgar da Garba ya kwasa a guje, su Salma kuma suka take mashi baya. Miƙewa Garba ya bi bayan nasu da azababban gudu suka ƙara nausawa a cikin dajin. Gudu kawai suke iyakar ƙarfinsu domin ceton rayuwarsu. Ba su ankara ba kuwa suka gansu gaban wani kogo. Ba su tsaya ɓata lokaci ba suka kutsa kai cikin kogon. Cirko-cirko suka suna mai da numfashi saboda gudun da suka sha. Sai a lokacin suka lura da inda suke. "Mun shiga uku, me nake gani nan? Ina muka kawo hakan mu kuma?" Salma ta faɗa tana nuna musu ƙwarangwal ɗin mutane birjik a gurin. Kogon ko ina ka kai dubanka ƙwarangwal ɗin mutane ne birjik, ga yana kuma duk ta mamaye wurin. Ido suka fara rarrabawa suna ƙara bin gurin da kallo. Kada tsintar kanmu muka yi wanda kuma ya tada mana wanda kuma zai tayar mamu da hankali. Mu tsaya mu nemi mafita, mu dage da addu'a, kada kuma mu kuskura mu rabu da junanmu. Biba ta faɗa tana bin su Rafsan ɗin da kallo. "Eh, haka ya kamata mu riƙa tafiya tare da junanmu, kada mu kuskuren rabuwa da ƴan uwanmu." Salma ta faɗa muryarta na kyarma tana ƙara shigewa jikin Biba. "Mu je mu nemi abinci, ni dai ji na nake yi ciki na kamar an hura wuta." Rafsan ya miƙe tare da yin gaba. Bayan shi suka bi tare da kuma nausa cikin kogon. Tunda suka fara tafiya ba su gamu da komai ba sai ƙasusuwan mutane da yanar da take Ranar da take ta tarbe hanya sai sun ɗebe ta ma da hannunsu suke samun hanyar wucewa. Turjiya suka ja ganin mutum tsaye. Salma a cikin in'ina ta furta, "Daddy." Turƙa shi. To bari mu koma wurin su Jafar kuma. Sun yi gudu su ma sun galabaita. Tsayawa suka yi ganin sun baro gurin duhuwar ne sun bullo wani guri mai yawan kwazazzabai, ruwa na wucewa a hankali ta ƙasansa. Yanayin gurin gwanin ban sha'awa. Nan suka tsaya suka gabatar da sallolin da ake bin su. Cikin ruwan da ke wucewa ne kuma suka shiga suka ci gaba da tafiya suna jan kafafunsu a hankali. Jafar ne gaba, sai Basma, sai kuma sai su Basma a bayan shi. Mandiya ci ta yi kamar an tsunkule ta a kafa. Ta azabure ta yi tsalle ta runƙumi Basma tana, "Na shiga uku, na lalace, me ya cije ni a kafa? Wayo uwar daba da magajiya, Allah ya tsine muku albarka, duk ku ne kuka jefa ni cikin halin da nake ciki. Ke ki sake ni, ya kike ƙoƙarin kayar da ni ne? Da ke zan ji ko kuwa da yunwar da ke ɗawainiya da ni?" Basma ta yake ce Mandiya ɗin a jikinta. "Ya isa, ku fahimci halin da muke ciki mana, ku daina yawan hayaniya kuna kuma ɗaga muryoyinku, hakan zai iya janyo mana wata matsala." Ci gaba da tafiya suka yi tim suka ji ƙarar faɗuwar Mandiya cikin ruwan. Janta ake yi ba ƙaƙƙautawa, ana kuma gwarata da duwatsun gurin. Ganin wanda ke janta ne ya sanya su haɗiye wani irin yawon tashin hankali. Nura Shila suka gani, kamannin shi kuma sun sauya, jikin shi yayi fari sol, ya koma siffar horo yana jan kafar Mandiya. Ihu take yi tana kuma kiran sunayensu su taimaka mata. Nura nasarar ida jawo Mandiya ɗin yayi, ya dasa mata haƙoran shi a ƙafa. Wata irin kururuwa ta jin kuma azababban cizon da Nura ya mata a ƙafa. Ganin halin da Mandiya ke ciki ne ya sanya Jafar da Basma fidda tsoro da ke cikin ransu. Basma ta kamo hannuwan nata tana janyo tana kuka. Wani dutse Jafar ya ɗauka ya buga ma Nura a tsakiyar bayan. Wata ƙara ya kwala da ta yi sanadiyar sanya wurin amsa kuwa. Tsuntsayen da ke wurin kuma duk suka yi sama fir. Hannun Mandiya Basma ta kama suka cikin dajin da azababban gudu. Nura ganin su Basma ɗin sun kuma tsere mashi ya yi sanya shi bin kuma bayan su shi ma. "Daddy, kai ne na gani koko idanuna ne ke yi mani gizo? Ni ne Salma mahaifiyarki, ta sanar da ni abin da ya faru, shi ya sanya na biyo bayan ki. Na zo in fitar da ke ne daga jejin nan. Zo mu je, kin ji mama na?" "A'a Salma, kada ki yarda da shi. Wannan ba mahaifinki ba ne, yaudara ce kawai." Biba ta faɗa tare da kamo hannun Salma tana ƙoƙarin hana ta ta ida zuwa gurin baban nata. "Dalla dalla malama, rabu da ni. Dan kin ga ba mahaifinki ba ne ya zo tafiya da ke, shi ya sanya kike ƙoƙarin hana ni in je gare shi. Ni na san dama zai zo da bataliyar sojoji ya fitar da ni daga wannan jejin." Fisge hannunta ta tare da kuma ruga ta rungume daɗin nata. Fisge hannunta ta tare da kuma ruga ta rungume dadinta. Wata mahaukaciyar dariya ta ji an barke da ita wadda ta haddasa ma kogon girgiza. Tuni su Rafsan su Audu Gwarama suka kuma haɗe guri ɗaya suna sallallami. Biba baiwar Allah idanunta ta rufe ta ci gaba da karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. Salma jin daɗin ta tai da ta rungume ne ke wannan dariya ya sanya ta ɗagowa a matuƙar tsorace. Ja ta yi da baya ganin ya canza siffa ya koma nan tsohuwar da ta mara lokacin da za ta shiga mota. Cikin kakkausar murya tsohuwar ta fara magana. "Ina kuma za ku je diyata, za ki je diyata? Ko har kin mamanta marin da kika yi mani ne? Bai kamata ki ji tsoro tun yanzu ba." Zubewa Salma ta yi bisa gwiwoyinta ta fara ba tsohuwar na haƙuri. Ƙaratun tsirewa da dariya ta yi. "Dole ne ki ɗauki hukuncin abin da kika aikata, ki gane kuma wulaƙanci ba abu ba ne ba mai kyau." Hannu ɗaya ta sa ta suri Salma ta buga da ƙasa, kanta ya bugu da wani irin icce, take goshinta ya haye ya yi suntum, jini ya ci gaba da zuba. Hayaƙi aljanar ta koma ta shiga cikin kwarangwal ɗin da ke gurin, take suka fara motsi suna miƙewa tsaye. Salma miƙewa ta da ƙyar, ga zafin da goshinta ke mata, ga kuma leɓenta da ya haye ya suntum, ga hannunta da ta faɗa saman shi yana mata azababban raɗaɗi. Ganin kwarangwal ɗin sun yo kansu ne yasa suka fara ja da baya, tsabar firgici kasa gudu suka yi gabaki ɗayansu. Rafsan cikin ɗaga murya ya ce, "Ku ga kuna gani kuma ana neman halaka mu, amma kun yi tsaye sororo. To ni na yi gaba, sai kun taho." Zabga yayi da gudu, ko waiwayensu ma bai ƙara yi ba. Suna gani yayi gaba ne suka take mashi baya. Ƙwarangwal ɗin suka bi bayansa a guje su ma. Gudu suke suna waiwayen ƙwarangwal ɗin. Sun yi nasarar fita daga cikin kogon suka ci kuma gaba da gudun nasu. Turjiya suka yi ganin wani wawa keken tsauni da kuma Da suka tsinci kansu a saman shi. Ƙasan tsaunin kuma ruwa ne ke gudu. Ba su da wata mafita face su dira cikin ruwan. Juyawa suka yi, gani suka yi kuma ƙwarangwal suna ƙara kusanto inda suke, baki buɗe suna wata irin kuwa mai razanar da ruhin bil'adama. Robson cikin kyarman murya ya ce da su Audu, "Ni dai da in tsaya waɗannan halittun su kashe ni a banza, ƙaran faɗa ruwan nan." Kafar wandon shi irin na gayin nan ne wanda ake kira inna ta yani cirewa. Ya duka ya nannaɗe sa, ya nufi ramin yana yayi gaba sai kun iso. Ni na yi gaba sai kun iso. Tsalle ya dira ƙasar ramin, su ma sauran take mashi baya suka tsinduma ƙasar ramin. Lokacin da ƙwarangwallin nan suka iso kuma har sun dira ƙasan. Lokacin da suka dira cikin ruwan, wani irin ruwa ne mai matuƙar yawa ga zurfi. Iyo suka ci gaba da yi, amma babu alamun za su kawo ƙarshen ruwan. Gilmawar wani baƙin abu ne suka gani ya wuce ta gabansu. Tsananta iyon suka yi domin iskar da suka yi guzurinta ta kusa ƙare masu. Abun mamaki, kowannensu cikin ƙwarewa yake iyo tamkar dama can sun saba. Rigar Audu aka ja tare da kuma yin ƙasan ruwan da shi. Cikin ƙwarewa Robson ya yi saurin riƙo shi ya sama da shi. Da ƙyar suka iso bakin gaɓar ruwan, kowannensu yana jan dogon numfashi. Ba su bar gurin nan ba suka kuma gabatar da sallolin da ake bin su. Zama suka suna hutawa domin a halin da suke ciki ba za su iya ci gaba da tafiya ba. Jikin Audu ne ya ida zama garin da baki, ga wasu irin jijiyoyi baƙaƙe da suka kuma bayyana a fuskar shi, kamar an ɗaure shi an yi jifa da shi, haka aka wullar da shi gefe, ko numfashi babu a tare da shi. Cikin firgici su Biba suka yi kan shi suka tsaya cirko cirko. A hankali kamannin suka fara sauya, yana komawa horo. Ganin haka ne sanya su Biba ja da baya cikin tsananin tsoro, tamkar an harba kibiya daga cikin kwari. Haka Audu ya yi wata alkafira yadda gaban su Robson. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban yadda za ta kasance a tsakaninsu da wannan horo. Ni Mama Hanifa nake maku fatan alkhairi a koda yaushe.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.